Yunƙura don ka nemi na kanka, ka kau da dukkan gidadanci. Bar kasala.
To alhamdulillahi, ina yan uwa masu buƙatar memory card mai kunshe da karatukan malaman sunna kamar su Sheikh Jafar Mahmud Adam Albani Zaria da sauran malaman sunna na Najeriya da mawajenta. Ina yan uwa masu buƙatar kayayyakin wayoyi original kamar su charger, flash, memory card, OTG, phone case, Bluetooth speaker, iPhone charger, USB cable, headphone da makamantansu. Ina yan uwa masu buƙatar kwamfutoci kala-kala masu karko da kuma kayayyakinta kamar su hard drive, speaker, modem, mouse, gidan hard disk da makamantansu. To alhamdulillahi, kakarku ta yanke saka, domin kuwa DM Multimedia ta shirya tsaf domin gwangwaje ku da kayan wayoyi original da kuma kwamfutoci kala-kala masu karko. DM Multimedia bata tsaya nan kaɗai ba, domin kuwa suna yin formatting na kwamfuta idan virus ya kama ta, su sa mata sabon window. Haka kuma suna graphic design, online registration, digital wedding invitation, typing, photocopy, printing, lamination da sauransu. Wani abun farin cikin shine yadda DM Multimedia suka yi tsari wajen isar da saƙon kayayyakin da mutum ya siya, wato goods delivery. A kowace jiha kake a Najeriya, za a iya tura maka saƙon kayayyakin da ka siya. Ba nan kaɗai ba, ko kana wajen Najeriya za a iya tura maka saƙon a kowace ƙasa kake a duniyar nan ta Maliki Yawmiddin. Ga mutanen da suke jihar Kano kuma, za a iya kawo muku saƙon kayayyakin da kuka siya har ofishinku, har ma'aikatarku, har shagonku, har ƙofar gida, ba tare da ɓata lokaci ba, da ɗan ƙarin kuɗin kawowa da bai taka kara ba bale ya karya.
Ko a ina ofishin DM Multimedia yake?
DM Multimedia suna nan a Hotoro, a kan titin Tsamiyar Buka, kusa da Rakat, daura da masallacin Fanda, a jihar Kano, Najeriya. Domin kira ko ƙarin bayani, kun iya tuntuɓar DM Multimedia a wannan lamba kamar haka: 08066989773 ko kuma 09136371888. DM Multimedia ta ku ce domin ƙarfafa juna a sunnance da a kimiyyance. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin.
Ko da yaushe ku dinga tunanin sa farashi ya sassauko, don nufin tausaya wa talaka ya samu sauƙin sayan.